Ashe ba kilin ba sabulu. Ikon Allah. Ma'azam! Ma'azam! To me zan wanke kwanuka?
Gani.
Yawwa. Ɗauko min waya ɗaki. Zan saka aiki da ita maza. Zan zauna zuwa saboda Allah. Yawwa, to kira min babanka. Ka ce masa babu omo, babu kilin, babu sabulu.
Na ma kira waya, wata ce ta ɗaga.
Wata?
Eh, har ma tana zagi.
Hada zagi? Mace? Mune mace kaji? Tabbijin. Tashi ka tafi. Mace kuma? Ok. Ashe na fita da yake yawon neman mata ike yi? Haba, da halama mana. Wallahi ba zai bi zai same ni a gidan nan. Tabbijin.
Ya na ganki a tsaye kina ta wani ɓata rai, kin yi tsaye sai ka ce mashi. Menene?
Ya dole ka ganna tsaye. Ashe cin amana ta kake yi? Ni ban sani ba.
Ni za ki ce ina cin amana ki?
Ashe ka fita neman neman mata kake yi?
La. Yanzu ni ki dube ni tsaba idan ki gaya min wannan kalmar. Shekara nawa muna tare da ke, shekara da shekaru. Ba ki taɓa samun, ba ki taɓa haka ba taɓa faruwa tsakanina da ke ba sai yau. To me ya faru?
Ni ba mutunci ki riga zube a guri na gaba ki ba ka da mutunci, ba ka da kima wallahi yanzu. Ma'azam! Maimaita masa abin da aka ce.
Da na kirawo, wata ce ta ɗauka.
To da ka ɗauka, ita wadda ka kira ɗin me ta ce da kai?
Farko dai da na kira ta ce min "It's not reachable."
It's not?
Sai ta ce min "It's not available."
Ta ce da kai "It's not reachable" ko? Ta kuma ce da kai "It's not available" ko? To wannan turancin na kwamfuta ne. Kin zo kina ta wani hakilo, kina ta wani bata rai. Wayan ma tana cikin ɗakin ki. In za shi yasa lokacin da zan auro ki nake ki shiga makaranta. Kin ga wannan rashin karatu naki shi ja miki wannan dakikancin.
To ba kai kisa na makarantar ba?